To shi wannan kiki kaka da yake faruwa yau, zan zama Bahaushe ne zalla.
To.
Wa yau ya san naki.
Ab, to.
Wa yau ya san naki.
Haka take.
Wannan mutum wanda kullum ina magana cewa sai dai mu gode ma Allah da ya sa daga cikinmu ya fito, shine Aliko Dangote. Wannan mutum alkhairi ne ga Najeriya, alkhairi ne ga Afirka, alkhairi ne ga bakin fatar duniya.
To.
A ƙasashen Afirka, in ka cire Algeria da Libya, ƙasashe 54, ba ƙasashen da suka yi nasarar gina refinery, matatan mai mai irin wannan sifa ko wacce ta kasa ta a shekara 30 da suka wuce. Ƙasashe biyu suke da makamancin abin da Aliko Dangote ya yi a cikin shekaru 15. Waɗannan 'yan kwadugo wanda suka yi ta wahalar da gwamnatoci, suka yi ta wahalar da 'yan Najeriya saboda tunanin su ne suke raba mai a cikin ƙasar nan. Duk ƙasashen duniya ba ƙungiyar mai na ma'aikata wacce take dawo da hannun agogo baya kamar waɗannan ƙungiyoyi da ke Najeriya, wanda har sai da sojoji suka fusata suka soke ƙungiyoyin. Ba zai yi mutum ya gina refinery ku ce duk truck ɗaya za ku karɓi 50,000, 50,000 so 1,000. Idan ka buga 50,000, 50,000 so 1,000, za ka samu miliyan 500.